Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وعن ابن عباس هاجت امرأة من خدمة النبي صلى الله عليه وسلم فقال من لي بها.
An karɓo daga Layi ɗan Abbas radiyallahu anhu ma ya ce hajjatin ra'atun, wata mace ta yi wa annabi alaihi salatu wassalamu zambo, min haɗamata, kabila ce, shine annabiya sallam, hajjat imra'atun nabiyya sallallahu min haɗamata, da ta yi masa zambo faƙala ta ce malli biha, wai zai mun maganinta?
فقال رجل من قومها
Sai wani mutum daga cikin kabila ta ya ce ana ya rasulani ne zan maka maganinta.
أنا يا رسول فنهض.
Sai ya tashi ya tafi ya je inda take, faƙa talaha, Ya kashe ta.
فقتلها. فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم فقال لا ينتفع فيها زاني.
An zani. Wani akwai abubuwa da dama da za ka ji annabi alaihi ya faɗa, sai ce na daga cikin vocabularies da annabi alaihi ya ƙara a cikin larabci, da babu kalmar. Akwai kalmar da dama duk mun wuce su. In ya faɗi magana sai ce kaza, to da a larabci babu, in ya faɗa kuma ta zauna. Ya ƙara wa harshen larabci lalitarsa yawan kalmomi da usulubi. In aka ce na ɗaha, tunkuyi kenan, sai ce layan ta ɗaufi ha ana zani, wato bunsuru guda biyu ba za su yi karo saboda ita ba, ma'ana ba wanda zai bi jininta, shine an kashe ta, ba wanda zai bi sawu, an gama, tunda shi ba da izini a yi wannan.
وعن ابن عباس أن أعمى كانت له أم ولد تسب النبي صلى الله عليه وسلم فيزجرها فلا تنزجر، فلما كانت ذات ليلة جعلت تدعو في النبي صلى الله عليه وسلم وتشتمه فقتلها.
Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, karo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare su, shi anna a'ama, akwai wani makaho, kana lahu ummu waladin, ya zama yana da ummu walada, wato baiwarsa ce wacce ta haihu da shi. Ya san ba a sai da ita, ba a kyauta da ita, sai dai a bata lokacin da ubangijin ya rasu nata, to ta zama ya. To yana da ita, an ce ta haifa masa 'ya'ya biyu mata, kowace ɗaya kamar wata take saboda kyau. To amma sai ta rudu ta subbun nabi sallallahu alaihi wasallam, ita wannan baiwar sai ce ta zagin annabi alaihi salam, fa yazjuraha, shi wannan makaho sai ya kwabe ta, ce ki fa daina, falatan zajuru, sai ta ki hannuwa. Falamma kana zata lailatin, a wani dare kuma, ja'alat ta qaufin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta shiga taɓa mutuncin annabi alaihi salam, wata shtumuhu, kuma tana zagi, faqatalaha, kawai sai tashi shi wannan makawan kawai sai kashe ta.
وعلم النبي صلى الله عليه وسلم ذلك.
Fa ahdara damaha.
فأدر
Sai je sanar da annabi alaihi salam da abin da ya fa ahdara damaha, sai ya halitta jinin ta, yace damaha hadirun, jinin ta tafi a banza, da ita da ranta da na kiyashi duk abu ɗaya ne.
وفي حديث أبي برزة الأسلمي كنت يوما جالسا عند أبي بكر الصديق فغضب على رجل من المسلمين.
Wato a cikin hadisin Abi Barzatal Aslami radiyallahu anhu yace kuntu yawman, na kasance wata rana, jalisan inda Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu, A gurin Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya kare da a gare shi, lokacin yana khalifa. Fagadiba ala rajulin minal muslimina, sai ya fushi akan wani mutum daga cikin musulmi akan wani abu da yi.
وحكى القاضي إسماعيل وغير واحد من الأئمة في هذا الحديث.
Alƙali Ismailu da wannan daga cikin manyan shugabanni ya hakaito a cikin wannan hadisi mai ake nufi.
أنه
Sabba Ababakar, shi wancan mutumin zagin sina Abubakar yi yana khalifa.
ورواه النسائي.
Wace Nasa'i kuma ya rawaito shi cewa
أتيت أبا بكر.
Na zo gurin sina Abubakar.
وقد أغلظ برجل فرد عليه.
Ya wato ya tsaurara magana, ya kausasa ta ga wani mutum, farar da alaihi, shi ma kuma sai mayar da sai na Abubakar wato ka kausar magana.
قال فقلت يا خليفة رسول الله دعني أضرب
Unqahu. Sai shi Abu Barzata radiyallahu anhu ya ce ya khalifata Rasulullah, ya khalifa manzon Allah mai tsira da amincin Allah, da ani adribu unqahu, banni in sare wuyansa kurin.
قال اجلس ليس ذلك لأحد إلا لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ce zauna, laisa zalika li ahadin, wannan baya bai zama akan kowane ɗaya ba in an zage shi an faɗi bakar magana a kashe mutum, illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah mai tsira da mace shi kaɗai ne yake da wannan. Duk wanda ya zage shi sai a kashe shi, amma ba wani ba.
قال القاضي أبو محمد بن نصر.
Alƙali Abu Muhammad bin Nasarin ya ce
ولم يخالف عليه أحد.
Ba mutum ɗaya da ya saba masa. Me yake nufi da wannan? Cewa lokacin sahabbai ne duk suna fadar da ahlu badarin da sauransu, amma da ya faɗa haka ya ce wannan hukuncin ba a yansa ga kowa sai wanda ya taɓa Annabi alaihi, to ba samu ɗaya daga cikin sahabbai sun ce masa a'a ba. Ma'anar a'a a nan dalilinsa shine wannan haɗa kai akan duk wanda ya zage Annabi alaihi a zage shi, wato ijma'i ne na sahabbai gaba ɗaya. Dan da ya ce illa la Rasulullahi sallallahu alaihi, wanda ya ce masa ba haka ba, kuma ya nuna cewa ba a yi akan wani sai akan Annabi alaihi, kuma sahabbai gaba ɗaya suka yi shuru, su kuma ba sa yin almundahana, ba sa yi.
فاستدل الأئمة بهذا الحديث على قتل من
Aka zaban nabi sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم بكل ما
غضبه aw azahu aw sabbahu.
أو سبه.
Su al'imma shugabanni na musulunci sun kafa dalili da wannan hadisi a bisa kashe wanda ya fusata Annabi alaihi ya faɗi magana da Annabi sai fushi, bi kulli ma agdabahu, da duk abin da ya faɗa sa Annabi sai fushi, aw azahu, ko ya cutar da shi, aw sabahu, ko ya zagi.
ومن ذلك كتاب عمر بن عبد العزيز إلى
Amilihi bil Kufa. Daga cikin wannan dalilin akwai littafi ko kuma sakula ta Umar dan Abdul Aziz ila amilihi, zuwa makwayansa, bil Kufati, a Kufa.
قد استشاره في قتل رجل سب
Umar radiyallahu anhu ya nemi shawararsa wajen kashe mutumin da ya zagi sai na Umar radiyallahu anhu. Ya ce ina neman shawara, zan kashe wani, an kafa shaida ya zagi sai na Umar radiyallahu anhu.
فكتب إليه عمر.
Sai Umar dan Abdul Aziz ya rubuta masa.
إنه لا يحل قتل امرئ مسلم بسب أحد من
minan nas, ya ce bai halitta a kashe mutum musulmi ba saboda zagin wani daga cikin mutane.
إلا رجلا
Sabba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai dai mutumin da ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ومن سبه فقد حل دمه.
Wanda ya zage shi kuma faqad halla damuhu, jininsa ya halitta a zubar.
وسأل رشيد مالكا رجل
Shataman nabi sallallahu alaihi wasallam.
النبي صلى الله عليه
Ar-Rashid, wato Harun ar-Rashid, wato khalifa na Bani al-Abbas, ya tambayi Imam Malik fi rajulin, cikin hukuncin wani mutum shataman nabi sallallahu alaihi wasallama, da ya zagi Annabi mai tsira da amincin Allah.
وذكر له أن فقهاء العراق
Tahu bi jaldihi, ya ambata masa cewa faƙihai na ƙasar Iraq sun ba shi fatawa ce a yi masa bulala.
فقدم مالك.
Sai Maliku ya yi fushi.
فقال يا أمير المؤمنين، ما بقاء الأمة بعد شتم نبيها؟
Ya amiral mu'minin, ya ce ya amiral mu'minina, ma baƙalar wata ba da shatami nabiya, to me rayuwar al'umma bayan an zage annabinta? In aka zage ta tana towa al'umma ba ita.
من شتم الأنبياء قتل،
Kutila, wanda ya zage annabawa kutila sai a kashe shi alaihi salatu wassalam.
ومن شتم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم جلد.
Wanda kuma ya zage sabon annabi alaihi salamu julida, sai a yi masa bulala.
قال القاضي أبو الفضل:
Alƙali Abul Fadl al-Musannif kina Alƙali Iyad ya ce
كذا وقع في هذه الحكاية
haka ya auku a cikin wannan hikayar
رواها غير واحد من أصحاب مناقب مالك
Naqibi Malikin, wato ya rawaito wato wani mutum ɗaya, wato jama'a mai yawa kenan daga ashabi manaqibi Malik, ma'abota darajar Malik wanda suke faɗa abin da suke faɗa darajojinsa kuma waɗanda suke malamai a ciki, wa mu'allifi akhbarihi, da kuma masu talifi da rubuta irin littattafansa da abin da yi,
مؤلف أخباره وأخبارهم وغيرهم.
wa gairihim ko da waninsu.
ولا أدري ما هؤلاء الفقهاء
Eh, shi ce suka ce la adri man haula il fuqaha bil Iraq, ba mu san su waye wa'annan faqihan a Iraki ba, allazina afatawur Rashid bima zukira, wanda suka ba Haruna Rashid fatawa da wannan cewa ne zagi Annabi alaihi ai masa bulala.
الذين بما ذكر. وقد ذكرنا مذهب العراقيين بقتله،
Bi qatlihi, Imamu al-Qadi ya ce mun ambaci mazhabar mutanen Iraki bi qatlihi da kashe shi, su ma duk akan haka suka tafi.
ولعلهم ممن لم يشهر بعلم،
Bi harbi ilmi, wataƙila wanda ya bawa Haruna Rashid wannan fatawar millam lam yushhar bi ilmi, ina cin wanda bai shahara da ilimi ba.
ومن لا
Aw man la yusaqu bi fatawahu,
أو من لا يوثق بفتوى،
ko kuma mai sunan malam ne kurin, ko kuma akaran bana, la yusaqu bi fatawahu, ba a amincewa fatawarsa, aw yamilu bihi hawahu, ko kuma son zuciyarsa ne ke juya shi.
أو يميل به يميلها، أو يكون ما قاله يحمل على غير السب.
Yuhmalu ala ghairi sabi, ko kuma abin da ya faɗa ɗin a ɗauke shi akan cewa ba zagi ba ne. Alƙali yana so ya ba da hujjoji ne na mai isa wa'annan suka bayar, to yake nema musu makarɗaɗa. Yace in ma wanda ya faɗo a zama zabar Iraqiyin sun tafi akan a kashe shi, su Sauri, su Auza'i, duk tai wanda ta shi Abu Hanifa ɗin da kuma Muhammadu ibn Hassan Shaibani da Abu Yusuf, dukkanin sun tafi aka. To kuma sai aka ce malaman Iraki, sai ce ana jin wanda ba mai ilimi bai shahara ba, ko kuma ba amince da fatawarsa ba, ko kuma mutumin da san zuciya ke kaɗa shi ne, wataƙila shi ya faɗa wannan. Sai ce ko kuma za a iya ɗaukan maganan nan, kalmar da shi Haruna shi ya faɗa kalma ce da ba za a iya ɗaukan ta zagi ba.
فيكون خلاف هل هو سب أو غير سب،
Sabbin yau ce saɓani ya zama shin wannan kalmar zagi ce ko ba zagi ba ce,
أو يكون رجع فتاب عن سبه
ko kuma ya zama na ya dawo daga wannan maganar ya kuma tuba daga zagin nasa
فلم يقله لمالك على أصله.
ala asalihi. Amma shi Haruna shi bai gaya Maliku asalin wannan ba, kawai cewa an ba da fatawa ai bulala, amma me ya faru bai faɗa ba.
وإلا فالإجماع على قتل من سبه كما قدمناه،
Kama kaddamna, in ko ba haka ba ijma'i ne a bisa kashe wanda ya zagi annabi mai tsira da wancan Allah kamar da magabatar.
ويدل على قتله من جهة النظر
Nazari wal itibari yana nuni a bisa kashe shi mai jihatin nazari, ta fuskar tunani, wal itibari da lura.
أن من سبه أو تنقص صلى الله عليه وسلم فقد ظهرت علامة مرض قلبه.
Maradi kalbi yau wato shine ce wato wai in babu Qur'ani, babu hadisi, babu ijma'i, a hankalce in ka hankalta shine mai jihatin nazarar itibar, ka hankalta sai ka san wani da ya zagi annabi alaihi salam ko kuma ya nakasta shi, faqad zahara alamatu maradi qalbihi, alamar rashin lafiyar zuciyarsa ta fito fili.
Hannu sirri ɗawiyatihi, da kuma hujjar abin da yake tattare a cikin zuciyarsa ya ɓoye shi, Da kuma kafircinsa.
وكفره. ولهذا ما حكم له كثير من العلماء
Birriddati. Wannan ma ɗin fa za'ida ce, ba ta da amfani, ba ta nafayi ba ce. Kawai ma li haza hakama lahu kasirun min al-ulama birriddati, akan haka ne malamai da yawa suka yanke masa hukunci cewa riddaci.
وهي رواية
Tushamiyi na an Malikin, ita ce riwayar malaman ƙasar Sham wanda suka karɓa daga Maliku, wanda suka karɓa daga al-Imam al-Auza'i, Sauri, qauli Sufyanu Sauri, da kuma faɗar Abi Hanifa, wal Kufi ne, da kuma malaman Kufa.
والأوزاعي وقول وأبي حنيفة والكوفي والقول الآخر أنه دليل على الكفر.
Ɗaya zancen kuma cewa wannan dalili ne a bisa kafirci kurin. Kai kutalu haddan, sai a kashe shi ko kisa na haddi.
وإن لم يحكم له بالكفر إلا أن يكون
In ba a yanke masa hukunci da kafirci ba, ila an ya kuna mutamadiyan ala qauli, sai ne zama mai nana cewa ne akan maganarsa, gaira munkirin lahu, kuma ya ƙi musantawa, ya ce shi dai akan haka yake.
ولا
Ba kuma bai kuma rabu da maganar ba, sai ce fa haza kafirin, to nan kafiri ne.
وقوله إما صريح الكفر.
Faɗarsa ce imma sarihu kufrin, ko kuma kafirci ɓalo-ɓalo, katta kazibi wa nahawi, kamar ƙaryatawa, ya ƙaryata annabi alaihi ko wata siffa tasa ko wata ɗabi'a tasa ya ƙaryata, kamar yadda muka yi jiya da aka wuce can.
كالتنزيل أو من
To tsoron karatu ne ban tsoro haka, sai ana ta tsoro ana ta wucewa. Ai kaga ya ce wanda ya ce shi yana ganin annabi alaihi salam wannan zuhudin da yi da gudun duniya ba wai tsoron Allah ba ne da gudun duniya, wai rashi ne kawai ya sa shi haka. Sai za ka ce ko a kashe shi. Akwai wanda har a yanzu akwai wanda suke ganin kyawun halayen annabi alaihi salam yayi ne don yaudara mutane, ya sa su bi shi kurin. To irin amin irin wannan don suka yi shi to zagi ne. Annabi suka ce masa wai wannan kwana da yake da yunwa da wai dan ba yanda zai yi ne, wallazi rawadar hushimu min zahabin faraddaha fa ila dunya falam yamili. Lokacin da aka je Khaibara aka dawo, mata suka je suna son a buɗa musu su dan saye saye sayewa, ya ce a'a. Ai kaga sai Ubangiji ya ce da su a gaya musu in kuntunna turidinal hayatar duniya fata'alaina wa zinataha fata'alaina umati'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Haka yanke musu wannan, in kun sun zaɓi Allah shike, suka yi zaɓi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan da ya faru, duwatsun Tihamah sai suka yi kishi, ya ce da annabi sun za mu zama duk inda za ka koma zama zinari ka dinga ɗiba. Ya ce ba dan ba ni da shi ba ne, ya ce ba a buƙata. To me zai yi da wannan? Wanda ya ce da wata zo ya zo, me zai da wani kuɗi zai burge shi? Wata fa ya sama ya ce zo, ya sauko ce rabe biyu, ya rabe kai ɗaya nan je kanan ne, ya gama ce koma ka koma. To wani kuɗi ne zai burge wannan? A ce wai ya ƙi cin abinci ne don ba shi da shi. To wannan dai amin.
أو من كلمات
Til istihza'i wa zami, ko kuma kalmomi na izgili wa zami da zargi.
وإعترافه بها.
Wato ikirarinsa da ita.
وترك توبته
Da kuma kin tubansa a kanta.
دليل
Alastihilalihi lizalika, wato dalili ne na halitta haka, cewa ya yarda wannan abin daidai ne. Wa huwa kufrun aidan, wannan kafirci ne kuma.
فهذا كافر
bila khilafin, wato kafiri ne ba zaɓuwa tare da saɓani.
قال الله تعالى في مثله.
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa a cikin kwatankwacinsa, wani billahi ma qalu, subhanallah, wa kalimatal kufri wa kafaru ba'da islami yalifuna billahi ma qalu, sun rantse da Allah ba su faɗa ba, wa da qalu kalimatal kufri, amma sun faɗi kalmar kafirci, wa kafaru ba'da islamihim, suka kafirta bayan musulunta, su musulun suka musulunta suka kafirta da irin wannan.
قد قالوا
Lokacin za a tafi Tabuka ne, Sai shi Jallas ibn Abi Suwaid sai ya faɗi miyagun kalmomi can akan Annabi alaihi akan gaskiya yake, da nanu sharru min alhamiri. Da suka faɗi wannan sai wani sahabi ya ce, na rantse da Allah, Annabi alaihi salam akan gaskiya yake kuma musaddaqun abin gaskata ne, antum asharru min alhamir. Sai hayaniya, sai je ga Annabi alaihi salam. Shi Jallasu ya je hau kan mimbarin Annabi sai ya ce ya rantse da Allah bai faɗa ba. Shi kuma wannan da aka ce wannan ya rantse shi ya zama ba daidai ba, sai ya ɗaga hannu ya ce wai na roƙe ka da gaske da ka aiko Annabi sai ka tabbatar da gaskiya ta. Sai wannan aya ta sauka, ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islam. Sai su sujada, ki na gode Allah.
قال أهل التفسير
Ma abota tafsiri suka ce shine faɗar su
هي قوله إن كان ما
in kana
إن كان ما يقول محمد حقا لنحن
sharru min alhamiri. In dai abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke faɗa gaskiya ne, to mun fi jakuna shari, wato balidanci da daƙiƙanci mun fi jaki.
وقيل بل قول بعضهم ما مثل ما ومثل محمد إلا قول القائل
Sammin kalbaka ya akulka.
يأكلك.
Wata faɗa suka ce a ƙaulu ba'adiyin faɗar wasunsu ne, ma misluna ba wani abu kwatankwacin mu wa musali Muhammadin da kuma kwatankwacin Annabi alaihi salamu illa qaulul qa'ili, sai faɗar mai faɗa. Karin magana ne na Laraba, sammin kalbaka ya akulka, ka ciyar da karanka abinci i girma i bulbulto kuma kai zai cinye. Wato yana nufin duk wanda suka yi hijira daga wani gari suka komo Madina, aka karɓe su, aka ba su gurin zama, ake ba su abinci, wai za su juye nan gaba su ƙwace gari su fi ƙarfin mutanen garin Madina. Saboda haka kowa a kore shi. Shine ya ce la in rajana ilal madinati lakur jannal a'azzu min hal azalla. Eh, ce a koma Madina duk wani maɗaukaki mai gida da ya ba da masauki ya koro yan nan, sai ce duk wulakantattu ne.
وقد قيل إن قائل مثل هذا إن كان مستترا به
Ya ce an ce inna ƙa'ila misal haza, bai faɗar kwatankwacin wannan, in kana mustatiran bihi, in mai ɓoyewa ne,
أن حكمه
hukumar zindiki, hukuncinsa hukuncin zindiki ne, ya kutalu, za a kashe shi.
يقتل ولأنه قد
Ga yara dinahu, domin cewa shi ya canja addininsa. Shi ma Ibn Ubayy shi ne ya faɗi wannan. An ce ko a yaƙin Banil Mustaliq ne ko na Muraisi shi ne da ana kiransa haka, shi ne ya ba da wannan. An samu ɗan karin magana ko ɗan tsatsata tsakanin Jahajahu, wanda shi ne yake wa Sayyidina Umar aiki, yana jan raƙumansa da dawakinsa, shi ke masa hidima tafiyar yaƙi. To ansaru su ma suna da wani, an je baki rijiya shan ruwa, sai ɗan hatsaniya ta tsakanin wa'annan bayi guda biyu, sai wannan ya nemi taimakon muhajiruna, wani ya nemi taimakon ansaru. Sai kalmar ta je gurin Annabi alaihi sai ce wannan kalmar ɗoyi ne da ita, jahiliya ce, ina za ku ne? Sai aka bar zancen. To shi kuma ɗan Salu da ya je sai ce to mun karɓe su mun zaunar da su, shine za su mana haka. Sai ce in aka koma Madina duk wani wanda ya ba da masauki kori mutanen nan, la tunfiqu alaman inda rasulullah hatta yanfadu, ku daina ba su komai. Daman da kafiri da munafiki ɗabi'arsa guda ɗaya ce, shine tsora mutane takunkumi na tattalin arziki, ya hana su komai, duk hanyar da samu za ta yi rufe ta. Kaga haka mutan Maka suka yi wa Annabi alaihi shekara 3 aka tsare su a Sheba Abi Talib. To wannan munafikai ma suka ce la tunfiqu ala man inda rasulullah, kakku ce da su, a daina yin wata abun nan. Sai Allah ce walillahi kaza'inu samawati wal ardi, taskar sama da ƙasa tana hannun Allah.
Amma munafukai ba su fahimci haka ba. To har yau har gobe in dai kaji ana zancen a saka takunkumi, to kafirci ne ko munafunci, kuma ɗabi'ar ita ce za ta shiga. Amma wanda ya san Allah baya haka yi.
وقد قال صلى الله عليه وسلم: من غير دينه فاضربوا
Unqahu, annabi mai tsara da mucin Allah ya ce wanda ya canja addininsa, fadribu unqahu, ku sare wuyansa, ku sare wuyansa.
ولأن لحكم النبي صلى الله عليه وسلم في الحرمة مزية
Domin cewa li hukumin nabi sallam fil hurmati maziyatan ala ummatihi, hukuncin annabi alaihi yana da alfarma a wajen kare alfarmarsa, akwai maziya, wata daraja, ala ummatihi fiye da ta al'ummarsa. Abinda da za a yi wa al'ummar a kare ta, tun aka zo kan annabi alaihi sai an fi haka, saboda maziyarsa, darajarsa ta fi ta al'ummar, shi yasa nasa yafi zafi akan komai.
وساب
Hurri min ummatihi yuhaddu, wanda ya zagi ɗa ba al'umma annabi alaihi za a yi masa haddi.
أمته يحد، فكانت عقوبة لمن سبه.
Fakanatul uqubatu liman sabbahu sallallahu alaihi wasallam al-qatla, sai zama na uqubar wanda ya zagi annabi alaihi salam shi kuma kisa ne.
لعظيم قدره.
Domin girman kadarinsa, wa shufufi manzilatihi, da kuma wato falalar madaukakiyar, wato madaukakiyar falala da yake da ita ala gairihi, a bisa waninsa.
فصل.
Sallah.
فإن قلت فلم لم يقتل النبي صلى الله عليه وسلم اليهودي الذي قال له السلام عليكم؟
To cewa wannan fasalin ya ajiye shi ne akan hikam wa asbabu afuhi salasan an ba'adi man azahu, hikima da kuma dalilan afuwar da annabi alaihi salam akan shashin wanda suka cuce shi ko bai musu wannan abin da aka yi ba. To shi alkali zai ɗauko kuma sai ce fa in qulta, in kace falima lam yaqtulun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-yahudiyya allazi qala hu assalamu alaikum, me yasa annabi mai tsina da mace bai kashe bai hudan da ya zo sallama ya ce assalamu alaikum, bai ko assalamu alaikum, assalamu alaikum, to mutuwa akan ku.
وهذا
Du'a'un alai, wannan mummuna addu'a ce ga annabi alaihi salam.
ولا قتل الآخر الذي قال
Qalahu, ko bai kashe wanda ya ce da shi ba hazihi laqismatun ma urida biha wajhullahi, wannan rabon ba a nufi zatin Allah da shi ba.
إن هذه وقد تآذى النبي
Ta'azzan nabi sallallahu alaihi wasallam min zalika, annabi mai tsira da mucin Allah ya ji ciwon haka.
وقال
Sai ya ce kar'uzi ya Musa bi akasara min haza fasabara. An cuci annabi Musa alaihi da abin da ya wuce haka, sai ya haƙuri. To annabi sai haɗiye magana, bai sake magana ba.
ولا قتل المنافقين الذين كانوا
Yuzuna fi aksar da hayan, kuma yasa bai kashe munafukan da suka kasance suna cutatar da shi ba fi akasar al-ahyani, a mafi yawan lokatai. Kullun yi masa kafar wala suke, in ya shirya wannan ta tsare ne za a lalata shi.
فاعلم وفقنا الله وإياك.
Ka sani, waffaqana Allah wa iyyaka, Allah yi min gamdakatar da kai.
أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أول الإسلام.
Yastalifu alaihi nasa, cha manzo Allah mai tsira da wancan ya kasance awwalul islami, a farkon musulunci, yastalifu alaihi nasa, wato yana jawo mutane, hada su, yana hada su, ba san abun ba, sai tsauna ta ƙoƙarin yadda za a yi su fahimci me ake yi. Wayumilu qulubahum, Yana kuma tattara zukatansu.
قلوبهم. ويميل إليهم.
Kuma yana karkata gare su. Yuhabbibu ilaihimul imana, yana kuma cusa musu san imani. Wai zayyinuhu fi qulubihim, yana kuma yi masa kwalliya a cikin zukatansu.
ويدار
Wai darihim, kuma yana musu mudarati. Akwai mudarati ta bambanta da mudahana. Ita mudarati shine mutum ya zo ya faɗi bakar magana, shi kuma sai a mai masa da kyakkyawa.
Ba zai ba da faɗa, ba zai baɗi baka shi kuma a ce masa kirin ba. Ba za ba dama ya ce in ka gaya mun baka zan gaya maka kirin, to ba a haka. In ya faɗi baka to sai a tausasa masa, in ya munana aiki sai a bi shi a hankali domin a shawo kansa. To shine mudarati. Shi ko mudahana shine a ga ana ɓanna a kyauta mutum munafiki ya dinga kyautata ta ne mata ado yana ƙara daddada maɓannaci akan ya ci gaba da ɓanna. Wannan shine mudahana. Haka annabi alaihi baya wannan, amma mudarati yake wajen bin mutane a hankali da tausasawa domin musulunci ya shiga. Shi yasa zaka ga bayan an yi hijira, amma masana suka ce shi alƙali ba ca zai kawalin islami ba har zuwa a wulil hijirati. Wannan shekara 11 duk a cikin haka ake, har farkon hijira ma ana cikin wannan yadda za a jawo hankalin mutane a bisa a hankali a hankali a hankali, har farkon hijira a cikin wannan ake, saboda akwai kakaji, akwai rashin fahimta, ana ta so su fahimci me ake nufi. Sun daɗe a cikin kafirci, da abin ya zauna zaman da ya alayhi salamu koyarwar da da mutane, wato wani irin abu ne bai mamaki da dukkan abin yanda ya kamata a koya karatu da duk sansa na ilimi, in ya zauna gurin zamansa sai ya cusa musu. Wanda suka san educationist za su fahimci yadda ya ɗauki matakai alayhi salam. Sannan zamantakewa sai da ya ƙoƙari suka fahimta, aƙidar ta shiga, tattalin arziki ya shiga. To sannan hukunce-hukunce suka so masauka, sai ya ce yas'alunaka ma za yunfiquna, yas'alunaka an kaza, yas'alunaka an kaza. To farkon zo da haƙuri akai, ana ta musu irin wayannan abubuwan. Shi sai a walil hijrati har shi akwai buƙatar wayannan abubuwan da ya dinga yi alaihi salatu wassalam.
Wa yaqulu ashabihi innama
Istum wa yassirina tub'asu munaffirina. Yana cewa da sabon sirwanullahi alaihi innama bu'istum wa yassirin, an aiko ku ne masu sauƙaƙawa, walam tub'asu munaffirina, ba a aiko ku masu firgitawa da kore mutane ba. Kyawun zaka sa mutane su fita su ce ba ma sai, ba a aiko su da wannan ba. Kullum su ma akan tattarawa. A nan gurin bai ce muyassirina walam tub'asu mu'assirina ba, ba haka ya ce munaffirin. Akwai kalmomi da mutum sai kori mutane daga addini, to dole sai ya tausasa, ya kalli abubuwan da ba za su firgita mutane su hana su shiga musulunci ba.
Wa yaqulu yassiru
wala tu'assiru, yana cewa yassiru ku sauƙaƙa, wala tu'assiru kar ku tsaurara, wasakinu ku sa mutane hankalinsu ya kwanta, wala tunaffiru kar ku firgita su ku kore su, ku baza masu su dawa, kar ku yi wannan.
Wa yaqulu
yana cewa la tahaddasu nasu anna muhammadan ya qatulu ashabahu, kar ku bar ƙofar da mutane za su cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya qatulu ashabahu, yana kashe sahabbansa.
Wa kana sallallahu alaihi wasallam jari kuffara
wal munafiqina, annabi tsira da mun Allah kasance yudaril kuffara wal munafiqina, yana wa kafirai da munafikai mudarati ta kyakkyawar kalma, kyakkyawar mu'amala. Wa yajmilu suhbatahum, yana kyautata kuma a zama da su, dai anhu kuma yana kauda kai ga wurin wautar su, min azahum, yana kuma jumuri akan cutatawarsu, jafa'ihim, yana kuma yin haƙuri a bisa wauta ta magana. Sai zo su faɗi baƙaƙen maganganu, duk yana yin wannan. Yanzu sa'alabata, wato Dimamu ibn Sa'alaba, kaga zuwa da raƙumi har cikin masallaci, kasam kasam kasam, ya zo kawai durƙusar da raƙun ya sauka, yana shi leƙawa ciki, ya ce ayyukun ibn Abdul Muttalib. Sai annabi sai haka ya ce ha'un for, ya ce kai ne kace Allah ɗaya ne kuma kai manzan Allah ne? Ya ce Allahumma na'am. Ya ce kai ne kace Allah ya farlanta sallah biyar a dare da wuni? Ya ce Allahumma na'am. Kai kace Allah ya farlanta azumin Ramadan a azumce shi gaba ɗaya? Ce Allahumma na'am. Kai ne kace Allah ya farlanta zakka A karɓa a hannun masu kuɗi a raba ta gurin talaka. Ce Allahumma na'am. Kai kace Allah ya farlanta haji, ce Allahumma na'am. Sai ce kaga tafiya ta. Daman na yadda so nake ji daga bakin ka je ga al'umma ta cewa gaskiya ne kai ka faɗa. Sai ya kula. To haka suke wannan. Yanzu Sumamata ibn Asal yayi alƙawari cewa duk wanda in ya tashi sai ya kawo Madina farmaki, sai ya ribace su har annaba sai ke su ribace shi. Kuma na ƙasar Yamama yake, babba ne, ana ji da shi, babban manomi ko sarkin manomi, sarkin manoma ne ko sarkin noma. Sai ya ɗau wannan alƙawarin nan la'asar ya fita, sabai ku sun fita wani zagaye, ba sai suka kicibus da shi ba. Ka san da Allah ya hore musu, duk wani ɗan hayaki wanda ya isa wani abin suka yi a ran gama su kamo shi. Kaga yadda suka yi mutan Maka, yan hayaki ne sun fi su 30 ko 40 daidai Jamal Khandama suka lallabo suna so za su ka annabi alaihi farmaki a nan Hudaybiya da ya tsaya. Mutum biyu rak asabai sai ga sun kame sama da su 40 sun kamo su a daure su fita su gaban annabi sai ga suna. Sai kalle sai su kuje na yafiyan uku a ga mutan Maka ba yaki za a yi ba. To shi ma Sumama ibn Asal suna fita suka yi arangama sai suka kamo shi, suna zuwa suka daure shi a masallaci. Annabi alaihi yana fitowa sai ya gan sai waye wannan? Sai ce muƙiyi ne, in ka kashe ni ka kashe muƙiyinka, in kuma ka banni ka bar wanda ya san alheri, babu tilba ne, in ka mun alheri na sani. Sai annabi ya rabu da shi. A'a, ya ce masa komai ba. To ya ce an kashe shi an kashe muƙiyin, kuma an yafe masa, an yafe wanda ya san alheri. Sai annabi sai ya ce da su, kun kwa ba shi ruwa ya sha? Sha ba shi, to me yasa kuka hana shi? Eh, sai ce to ya kuka daure shi da tsauri, ku kwance shi ma. Sai suka karuwa suka kuma aka kwance shi. Ya ce ba wanda yake ki a lokacin a duniya irin annabi alaihi salam, ba abin da yake so ya raba annabi alaihi da ransa. Sai ya ce masa ka musulunta, sai ce ba zai musulunta ba. Sai ce je kana yafe maka. Kawai aka yi je kana yafe maka. Ka san tun da ya zo hannu aka kama shi ko an ƙunshi shi ba dama ya gudu. A ya riga riba ta ce, sai ce je kana yafe maka, je ka. Har ya fita daga masallaci sai dawo. Sai ce ɗazu ba wanda yake ƙi irin annabi alaihi salam, ce yau ko yanzu ba wanda nake so kamar ka, na musulunta, dama kuma umra zani, kamun izini in tafi. Sai tafi, yana zuwa Maka aka ce ya musulunta, suka ce su ma mutu din ai ba mu yadda ba. Sai ce to na sa muku takunkumi, ce duk alkama take ƙasar Yamama kan ta ƙara zuwa Maka, ba sai yunwa ba, ba abinci. Suka aika wa annabi alaihi suka ce ka taimake mu, ga su ma mata ya musulunta kuma ya zo ya sa mana takunkumi. Sai annabi alaihi ya ce ƙyale su ba komai, sannan ya saki masa alkama ta shiga. To duk irin wannan haka ya dinga musu ya ƙyale.
ويصبر على جفائهم.
Yana haƙuri a bisa wautarsa ta magana ko ta mu'amala.
يجوز لنا اليوم الصبر لهم عليه.
Yau wato mu a yau bai halitta gare mu mai haƙuri akan wannan ba. Wancan shi haƙƙinsa ne, shi yake da ikon da zai yafi ya kau da kai, amma a bayansa al'ummarsa ba ta da ikon za ta sarayar da haƙƙinsa alaihi salam.
وكان يرفقهم بالداء.
Bil ada'i wal ihsan, ya kasance yana tausasa musu bil ada'i da kyauta, wal ihsani da kyautatawa.
وبذلك أمره الله تعالى.
Da haka ne Ubangiji madaukin sarki ya umarce shi.
فقال تعالى: لا تزال تدل على الخائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح يحب المحسنين.
Ya ce Allah madaukin sarki ya ce tattaliu ala kha'inatin ila qalilan minhum fa'fu anhum wasfah inna la yuhibbul muhsinina. Wa qala ta'ala
أو قال تعالى: ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي
fa billati hiya ahsan fa idha allazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim.
عداوة كأنه ولي حميم. وذلك
Li hajatin nas litta'allufi, wannan ya faru ne saboda buƙatar mutane a bisa haɗewa, wato su haɗe guri ɗaya a walil islami, a farkon musulunci.
لحاجة الناس لتألف أول الإسلام.
Wa jam'il kalimati alaihi, da kuma haɗuwar kalma akan musulunci.
وجمع الكلمة عليه. فلما استقر
Taƙarra, yayin da musulunci ya tsaya da ƙahuwansa,
وأظهره الله على دين كله
ya Allah Ubangiji ya fifita shi, ya ɗora shi akan addini baki ɗaya, duk sauran addinai musulunci ya zama shine sama.
قتل من قدر عليه.
Ƙadara alaihi, annabi sai ya kashe wani da ya samu iko a kansa,
واشتهر أمره
ko kuma wanda al'amarinsa ya fito fili, ibn Khadilin, kamar yadda yau Ibn Khadilin ranar fatahu Makka, da shi da bayin sannan guda biyu wanda suke waƙa, suna bi, suna kaɗe-kaɗe, suna yin garaya, suna molo, suna wa annabi alaihi zambo, ya ce ko an same su sun riƙe rigar Ka'aba a kashe su.
كفعله بابن ومن أحد بقتله يوم الفتح
Ahida bi qatl yawm al-fati, da wanda ya alƙawarin kashe su ranar fatahu Makka.
ومن أكنه قتله جيلة
Man amkanahu qatalu gilatan min yahudin wa ghairihim, da kuma wanda wato ya sa aka bi su har gida aka kashe su daga Yahuda da waninsu,
من يهود وغيرهم وغيرهم أو غلبة
sai da waninsu, aw galabatan, ko kuma ya samu rinjaye,
ممن لم يلزمه قبل
yanzimhu qablu silku suhbatihi, wato galaba, wato ya kama shi a hannu kenan, shine irin su Abu Azza al-Jumahi, ya kama shi a ranar Badar. Da aka zo aka ce wanda duk suka je aka kama su a Badar, har fansarsu shine wanda dai ya iya rubutu da karatu ya koya yara 10 rubutu da karatu, shikenan an ya samu yanci, an sake shi. Ko kuma ya ba da dinare daga 4,000 zuwa 1,000, in ya bayar shikenan shi ma ya samu yanci, an ƙyale shi daga kamun da aka yi masa. To aka samu wanda suka iya rubutu da karatu suka yi, wanda suke da kuɗi suka yi. Shi kuma Abu Azza al-Jumahi mawaki ne, sai aka ba shi da kuɗi, ba shi da ilimi, kuma aka rasa wanda zai karɓe shi. Sai Annabi alaihi sai ce, kai Abu Azza, ba kuɗi kuma ba ka iya kuma ba ka da gata, to ni zan sake ka in yafe maka tafi garinku, amma sharaɗi ɗaya, daga yau kar ka ƙara shiga cikin rundunar da za a yaƙe ni ko a zage ni, ba kai ba wannan. Sai ce ya yadda. Yo ashe malam da aka zo Uhudu, ashe ya shigo yana ta zuga muta kafirai Maka, yana ta zuga, yana waƙoƙi. Aka yi yaƙin nan, aka yi sai na Hamza radiyallahu anhu shahada, Saulai bin Jahashin, aka yi sabai masu yawa, aka yi annabi alaihi raunuka. Shikenan da aka yi wannan, aka gama yaƙi, sai annabi alaihi salam ya ce sai na Ali radiyallahu ya tashi ibisu, ya gani in sun hau dawaki to sai mu ɗaura ɗamara mu je mu tare ƙofar Madina, in sun hau raƙuma shikenan ba komai, ƙwarewa ce. Sai Sina Ali ya duba sai ga raƙuma su kawo, sai ce ba komai, maka za su. To har an je Madina an kwana ɗaya, waɗansu jinin bai gama zuba ba, waɗansu sun yi targaɗe, waɗansu sun kare, an ɗaɗɗora. Sai annabi alaihi ce wani duk suka fita aka yi aran gama suka sha wuya da masu raunin nan, su kaɗai nake kira su bi ni mu tafi maka mai sake a kansu. Shine Allah ya ce da yake ce da su allazi nastajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarhu, sai suka ɗau mara suka bi su. To sai suka je Hamra'ul Asad, tana nan yanzu a Madina, yan kagota kwanan da ake bin Zulhulaifa, duk tsananin sanyin da ake a gurin a Madina kaf, in ka je ba ka ji sanyin ba, in kuma ana tsananin zafi in ka je ba ka ji zafin ba. A nan wajen nan suke training ɗin sojoji na the Middle East gaba ɗaya. Guri ne mai daɗi, akwai duwatsu a gurin. To sun je nan sun sauka, sai suka fara shawara, to ai mun yi babaro domin aikin banza, me yasa mu je mun ɗebo ƴan mata mun ɗora a raƙon mun tafi da su ba, mu je ma'ana su je Madina. Suka sauka suna wannan, kawai sai suka ƙura, annabi ya tunkaro, a'a ya wanda aka waƙa kuma suka taho. To su kuma sabai ruwan alaihim da suka doshi gurin, sai suka faɗa musu da gudu da makami faffafaf, shine munawasha. Ya wata maka suka tsorata cewa watakila sabon annabi alaihi na gari gari ne suka fusata, aka yi wa gangami aka bi, sai suka fita a guje raddadadda suka yi maka. To a cikin wannan munawashar sai aka kamo Abu Azza, aka zo da shi gaban annabi, sai Abu Azza kai ne? Sai a sake ƙyale ni.
Sai ce ai la yuldagul mu'minu fi juhurin marratayn, mumini ba zai zira hannu a rami a sare shi sake mai ba. Daga yau ba za ka sake koma maka ka je ka sake yaudara ta bai ce a fito da shi ta tara wuyansa. To shine aw galabata mai malamin yunzimhu qabla silku suhbatihi, bai shiga cikin zirin sahabban wato sahabantaka ta Annabi alaihi salamu ba.
Wal
Wal inhiradi da kuma shiga cikin fi jumlatu muzhiril imani bihi, wato cikin wanda suka zama suna bayyana imani da shi ba.
Mimman kana
yuzihi kabna ashrafin, wanda suke zama suna cutar da shi kamar dan ashrafi ɗin nan.
ibn al-ashraf,
Wa Abi Rafi shine Sallamu ibn Abil Haqiqi, wa Nadar ibn Harisa da Nadaro da kuma Uqbatu ibn Abi Mu'ayt.
Wa kadhalika
Haka ne hadara dama jama'atin siwahu, ya halatta jinin jama'a ba su ba.
Ka Ka'ab bin Zuhair.
Ka Ka'ab dan Zuhair.
Wa ibn Zab'ara.
Wa ibn Zab'ara. Abdullahi ibn Zab'ara shi ma haka ya masa. Shi ibn Zab'ara an yanke masa hukunci, dama mai yawan zagi ne, yana ta zagi, yana taɓanna iri-iri. Shi kenan sai Annabi alaihi sai a kashe shi. To shi kuma Ka'abu dan Zuhairu da ya rubuta Bujairu dan Zuhairu wannan waƙa, shi kenan sai Bujairu ya rubuta masa ya ce to ya fi halitta jinin wanda suka yi masa irin wannan, sai ka shiga taitayinka, in ma ka samu ka zo inda ike ya tsale ka, in kuma ka ƙi za a kashe ka, yadda duk aka yi sauran haka za a yi maka. To shine Ka'abu dan Zuhairin ya zo ya tadda Annabi sun bayan sallar asuba, sai ya ce idan da Ka'abu dan Zuhairu zai zo ya ce ya tuba ya miƙa waya za a yafe masa? Sai Annabi ce eh zan yafe masa. To shine sai tashi ya karanta Banat Su'adu. Wataƙila ko in ba manta ne ba in zo da baitukan da aka yi mai hikima da yi wannan Banat Su'adu ya faɗa abin da ya sai Annabi ya yafe masa, ya ɗauri ga ya sa masa. Ya ce me yasa ya masa haka? An ce Annabi alaihi baya buƙatar tashbibi irin zuga mata ɗin na kaga shi ai maganar soyayya iba na Su'adu fa qalbil yawm mutabul, me Annabi zai da wannan da ce haka ne saboda ya sannanta wa mutane karimi baya wulakanci, ba wulakanci, ba shi da buƙatar amma saboda ya zo har gida mawaƙi ne yana da abin da ake da buƙata, sai ya masa afuwa kuma ya ɗauki abin duniya ya bashi. Sallallahu akwai baituka da ake a wannan Allah ya kai mu a wancan sai yanzu da baitukan su ma a karanta su yanda aka yi wa Annabi kuɗa cewa yayi haka ne saboda karamci, amma ba shi da buƙatar wannan abu. Sallallahu. To shi ma Ibnu Zab'ara duk sai da ya gama karadawa shi ma sai Allah ya shirye shi, zai samu Annabi alaihi salam ya ce Rasulullahi na fahimci duk abin da ne hauka na ne ke ina ta bindin bindin akan banna, a shiga inda gaskiya take so da ka nema na musulunta. To shine ya musulunta. Wannan an riga an yanke musu kawai a kashe su, to amma da Allah ya sa ba riga an same su a hannu ba, suka kawo kansu kawai sai ya karɓe su alaihi salam.
Wa gairihima mimman agahu hatta alfau bi aidihim.
Alqaw bi aidihim wala quhu muslimin, da wani su mimman azahu daga cikin da suka cuci Annabi alaihi salamu hatta alqaw bi aidihim suka kawo kansu wala quhu muslimin suka haɗu da shi suna musulmi. Ina gama wacce haka saboda lokaci. Kaga shi sa shi ka abun ya ce inni wada'tu yamini la unazi'uha fi kafi zini qamatin qilu hulqilu. Ka san ya furgice ne wa qabtu maqaman law aqama bihi ara wa asma'u ma law yasma'ul filu. Idan kana kiwon giwa, irin wanda tura suke kin sama haut, yana kiwon giwa yana zuwa da ita gona ya je da ita kasuwa, to ran da ta yi tunga ta yi tumbe ta bi gaban a doke ta da tsuman giya, ta bi gaban a riƙe ta da igiya. Ina ai ba nan mai wannan kula da giwa baya ji baya gani. Shine ce ran tsaye wadda ne a gabanka, idan mai wanda yake kiwon giwa ta yi masa tumbe yana ji ko yana gani, ni ina ji ina gani, ya firgita. Saboda inda Annabi ya ce aiwa ne to an gama, ko.
Ko ina ya shiga malam, wannan zaratan mun da suke bin sa alaihi sai an gama da mutum. Kuma duk wani wanda yake son sa ya gude bashi, ba da wasa ake ba. Allah ya saka ni walsin da alheri, Allah ya saka sabai ruwan alai da alheri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.